Gaskiya Faiz, sai zai ne da kana so na, kana ƙaunata so na hakika da gaskiya.
Hawa kira, ai kima kin san ba zan iya daina son ki ba. Kuma an ce dama wani rashin gani baya nuna cewa so zai fita daga zuciya. Amma ke kin san san da nake miki, ba zan iya haƙura da ke ba in ba gani na mutu.
Wani tambaye ka, ka zo Jos ɗin nan, ai na ka sauka?
Eh wallahi dama kan da zo lokacin da kika turo da wannan takardar, akwai wani abokin yara da suke medical doctor tare. Sai ya ce in je gidansa in yi so duk yadda za a nemi inda kike sai in nema. Amma fa kusuri dama wallahi gan ke na zo. Dan in ban ganki ba zan iya shiga wani hali matsala. Ina son ki kamar so.
Allah sarki, ka gaskiya ka burge ni wallahi tallahi.
Wato kai duk baƙar wahalar da na baka, irin ci maka mutuncin da na kanka daina kula min kanwa, wannan bai ishe ka ba ko?
Wallahi wallahi ba wai gunta na zo. Na zo gun wani abokin yayana ne da suka yi karatu tare. Shine sai aka ce min suna kusan layi ɗaya, na zo mu gaisa, amma na haƙura wallahi. Tun daga wancan lokacin wallahi na haƙura da ita wallahi.
Ina ganin abin da ya kamata in yi, wannan kafafuwan naka da ka ɗauko mata ma kafafuwan.
Don Allah da Annabi ya kai wani kan samu lafiya.
Kamata ya fasa masu. Lalata ma kafa.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Allah, na son ɗaya magana da kai waje. To su. Da Allah, a ƙyale shi, ka san bai daɗe fitowa daga koma ba. Ina son ya samu hutu sosai, mutane ba su daina shigo wajen su for some time. Da Allah, na wani magana da inspector. No problem.
Ko ka kwantar da hankalinka, insha Allah zai samu lafiya, Allah kuma ya bashi lafiya. Madalla. Na farko ni ne mai binciken wannan kes ɗin. Da Allah, akwai wani abu da nake nema a wurinka, kuma ina neman goyon bayan ka. Domin waɗanda abin ya faru a area su gaba ɗaya, na je na bincike su amma ban samu haɗin kansu ba.
Inspector, wannan ai maganar banza ce. Yaya za a ce abu ya faru a area ko mutane a ce ba za su ba da haɗin kai ba? To ni kuma me kake nema a gurina kenan?
Ba haka ba ne. Abin da nake son in samu a wurinka shine, shi wannan mara lafiya ƙaninka, a cikin zafin ciwo akwai wani suna da yake kira Yayan Ikram, Yayan Ikram. To shi ne nake so in sani, Yayan Ikram ɗin nan, me ka sani a kansa?
Come in.
Ikram? Lafiya? Ya lafiya lau? Cikin tsohon rana har na tashi da unguwa ba ki bacci ba. Kuma ki rasa inda za ki zauna sai a nan ba za ki koma ɗaki ki kwanta ba? Me ya baki yawa?
Umma, Faiz.
Faiz? Me yi?
Ummi! Ummi! Na'am, ki zo.
Abinci na kan wuta ko? To bara in zo in haɗa masa kayansa. Sai ki ganga za ki kai masa asibiti ko? A je a ganga kayan.
Yawwa Aziz, ka san dai abin da yake faruwa a gidana ko? Ka san yanzu 'yan sanda suna nan suna bincike a gidana kan abin yaron. Abin da nake so ka yi sauri duk yadda za a samu a tare yaron nan kai ya fasa kwai ya tona mana asiri. Ka yi shiru ga abin da nake gaya ma, ka je ka cikin asibiti ka same shi, ka hau ko kan gidansa ne aka sake mai jeji ka kashe shi.
Ah, ya ina Ikram?
Kakka damu, ni ne maka alƙawarin cewar zan kawo maka Ikram kana gama cin abincin nan. Wato wannan abincin matar doctor ce ta dafa abincin nan, ba kuma don komai ba, kawai don ta damu da rayuwarka. Faiz, ka manta da duk wani abubuwa, ka daure ka ci abincin nan.
Za ka mun Ikram ɗin?
Za ka kawo? Yawwa, yawwa. To kaga Faiz, idan mutum baya cin abinci sai ga duk kundin mutum ma saki yake, kaga babu daɗi kenan. Yawwa. Yawwa. Faiz, lala ka daure ka ci abincin nan kafin amsa waya ko ta so ka ci. Ɗan kaɗan koya ɗan samu ka ci kanka.
Shekara nawa kana aiki? Kawai ka kashe mutum sai ka zo ka gaya min cewa sun mutu. Look, as simple as ABC.
Hello, ya Sadiq. Hankali na ya kasa kwanciya, ban san halin da kuke ciki ba. Ya Fa'iza yake?
Fa'iza yana Kano lafiya. To kina haɗa baki da maƙiya na cuta ta ko?
Yaya, me Fa'iza ya maka?
Ai na ji duk maganganun da kuka da Hajiya. To bara mu ji kashe ki. Idan na sake jin kin ƙara wannan maganar da wani, bar ganin cewa ke ‘yar uwata ce, zan ɗauke ki in sake gefe guda a miki hukuncin da ya dace da ke.
Da me yake faruwa ne? Kin fito daga ciki just like that. Wani abu ne?
Me kake tambaya na me ke faruwa? Eh, kan me za ka me ke faruwa?
Ni fa na fuskanci these days a gidan nan halayen ki sai wani canjawa suke. Sannan ni kuma precisely ban san mene ba. Ina yi wani abu ne, why not tell me? Ga mu mana mene ne?
Haka ajiye wani abu yana za ka tambaye ni ko kayi?
Ke duk da dai na san cewa antin ki ce ta takura miki aka yi auren nan da.
To me yasa baka ki ba da ta takura maka? Me yasa baka ki ba? Eh?
And you have to understand cewa we are on the same level. Yadda aka takura miki da aure, ni ma takura mun aka yi na aure ki. Kake ɗauka cewa na sa aka, ni ma ban sa aka ba. Kin gane ko?
To ai za ka iya haƙura da ni a yanzu ma. Ko a jikina.
For sure, what's the big deal about it? Ke, ke.
Yanzu na fahimci cewa duk abin da Ikram take, ke kike ke kika daure mata gindi, take min rashin kunya, take ci min fuska. In na ce ga abin da za ta yi, ta bijire ta ƙinsa.
Wai kai, ina ruwanka da shiga harkokin Ikram? Kowa ta shi ta fishe shi. Babu ruwanka da takura mata. Kai ka haife ta ne?
To ni dan nan akan bakana, har in dai zan sa ta abu ko kuma in ce ga abin da za ta yi ta kauce, wallahi sai na zane wannan yarinya.
Bari in gaya maka, idan wannan notin da ya fita daga cikin kanka ya gudu, to ka je ka nemo shi ka dawo da shi. Na fi ƙarfin ka, ni mahaifiyarka ce, na fi ƙarfin in faɗa a faɗa. Kana jayayya da ni, ƙarya ne, ban haifi wannan ɗan ba wallahi. Sha sha sha. Kuma ina son sanar maka cewa kada ka ƙara shiga duk wani abu da ya shafi Ikram, babu ruwanka da shi. Ni ce na haife ta, ni na san zafin ta, na fi ka kuma san ta.
To amma wallahi tallahi har in dai za ta kauce abin da na abin nan, wallahi sai na cika mata zane ta wallahi. Na gode kuma da marin da kika yi.
To shi kenan, mu zuba ni da kai, kada wanda ya fasa.
Ke, ke. Ke. So abin ma ya kai haka wannan, har ga wannan abin da ke gidan ya kai haka. Gashi, riƙe, riƙe. Rike ma. Take it, it's your boy. Rike. To bari ya miki wani abu. Duk abin da yake a gidan nan ko ya kai ƙarshe. This is going to be the last time. Saboda Allah, saboda Annabi, ya za a yi da hankali na da nutsuwa in zauna da mata aure da zan dinga zargin ta? Yanzu abun ya wuce zargi ma. This is your boy. Wannan ne ko? Shi ne ɗan lelen naki? Shi ke ji da shi a zuciya ko? Shi ne kika da ko hakkin gida? Shi ne kike mutunci ko?
Ke na gaya miki na sake ki saki ɗaya, biyu, uku. You better have your thing and get the hell out of my house. Ki fita daga cikin gida.
Eh, ka suke ɗin ya fi nuna fari. Ka suke ai ba wani abu ne ina da mijin sa. Kuma ba wani. Wallahi kina dai na rantsi Allah ya kulle ka.
Ni ko? Ƙwarai. Wato? Wani akan wani? Ba wani ki ta duke ni, ba wani ki ce.
Wannan aikin banza ne. Eh?
To abba, ni dai ni kaina na san abin da na yi dai ban kyauta ba, amma a lokacin da abin ya faru, abin da na aikata ɗin ina ganin shi ne daidai, shi ya dace a yi shi a wannan lokacin.
Ai duk mutumin da ka gashi da matarsa haƙuri yake da ita. Ya za a yi kawa mace hukunci irin wannan saki uku lokaci da? Eh, ba ka da iyaye? Ba za ka zo ka faɗa musu abin da ya faru ba? Eh, akwai yadda za a daidaita a daidaita, ko ita ba ta da iyaye?
To abba, a yi haƙuri abba, abin da ya riga ya faru, amma ni dai zahiri ina ganin cewa hakan da na yi a wannan lokaci shi ne abin da ya dace a ce na yi.
Duk mutumin da ka gan shi da matarsa haƙuri yake da ita, kuma kowaye ya ce uwarsa na da kirki ya tambayi ubansa, ai shi ke zaune da ita. Inda ba a haƙuri da iyali da mata, da gida ba gidan za ka samu a ya daidaito, kowane gida ya watse. In dai har mata za ta yi maka laifi ka sake ta, kowane gida watse ya zai. Duk wanda ka gan mu haƙuri muke da iyayen naku kuma.
Haba mala. You made a mistake, Alhaji. Kai da aka ce ka dawo daga Ingila, ka yi aure, ka zama responsible mutum, ka zama ɗan adam a rayuwarka, ya za ka aikata wannan abu?
Wait, look, ka san wani abu ne, dakta? Didide ko? Allah ya gani cewa ita ma matan nan whatever duk abin da ya faru tsakanina da ita da laifinta, na kasa tolerate ɗinta. To amma abin da yake tayar min da hankali shine san da wai na tashi kawai na sake ta saki uku just like that. Ban san ya aka yi ne abin ba.
Kai da ba shaye-shaye kake ba, ba wani abu ba, kawai ka je ka yi irin wannan ɗanyen hukunci.
Ta makale min a zuciya. Na rasa yadda zan bullo al'amarin. Kullum tunaninta san nata ma sai karuwa yake a yanzu.
To ya daman ba za ka rasa yadda za ka sa kanka ba. Bayan alkawari ne tun da kai ka ganta kace kana son ta tun farko. To duk yadda kai da rashin santa, ran da kace ka sake ta saki uku, sai Allah ya jarabe ka da santa wallahi.
Amma ka san wani abu, dakto? Akwai wani alfarma da nake so kai mu. So nake kai favorin dina. Kuma ina ganin a duniya babu wanda na yi trusting, babu wanda na yarda da shi, balantana in sa shi haka idan ba kai ba. Abin da nake so da kai, Allah, za ka yi min alfarma tukuna?
To in zan iya zan yi mana.
Yanzu abin da nake so kai min da Allah, so nake ka je ka auri matata za su.
Na auri matarka? Me kake nufi da na auri matarka?
To yanzu abin da ake, dakta, ka aure ta. Idan ka aure ta, the very first day da ka fara shiga gidanka a matsayin matarka, ka sike ta kawai, just get rid of her.
Okay, you mean auren kisan wuta.
So shi ne kawai, dakta.
Me ke faruwa na kake ɗaukar fuskar ki? Wa ya taɓa min ke?
Umma, dama so nake in je Kano.
Ki je Kano? To idan kin je Kano, a ina za ki sauka? Kina sane dai da irin halin da yayanki ya bar gidan nan. A cikin zuciya, a cikin fushi ya bar gidan nan.
Amma Umma, ai ina ganin kamar babu komai ko?
Shikenan. Ba zan hana ki zuwa Kano. Sai dai shawara ɗaya. Idan kin je gidan nan, tabbas sai dai ki bi umarninsa, ki bi dokokin shi, kuma kada ki taɓa yin abin da zai ɓata mishi rai. Tunda gidan shi kika je. Kin yadda?
Lokacin da kika shirya ki sai shi driver ya kai ki ko? Kira. Ai ba na hana ki zumunci. Kuna yanke yanke ai dole.
So, Dokta, na gode ƙwarai. Gaskiya alhamdulillah, wa'annan ƙwayoyin magani da ka bani na ji daɗin su ƙwarai da gaske. Sun yi min yadda nake so kuma na samu sauƙi yadda ya kamata.
Kuma dama ina so in ɗan ƙara baka wannan shawarar na cewar duk da yanayin aikin naka haka yake, amma da Allah ka dinga ɗan samu dai kana huta ne kuma kana engaging kanka a sport ko da sau biyu ne a sati.
Alhamdulillah. Yaya jikin shi wani ɗan uwan naka?
Faiz, he's doing better.
To alhamdulillah. Ya dai samun sauƙi.
Alhamdulillah.
To yayi kyau ƙwarai da gaske. Yayi kyau. Yayi kyau. Yayi kyau. To amma menene kake so ka yi min magana akai?
Gaskiya ne, wato CP ba zai wuce akan ASP Shehu.
ASP Shehu ya sake muku wani abin ne ko wani abu ya sake yi?
Wato wannan hali da Faiz yake ciki gaskiya shine ummul aba'is, tun daga garin nan har Jos ya je har yaran nan.
Ya harbe shi?
Ƙwarai da gaske.
Ka kan baka ce min Shehu shine yi wannan harbin?
Ko tantama babu.
Hello.
Wa ke magana?
Aunty.
A'a, Ikram. Kwana biyu. To ya Jos. Kuna nan lafiya?
Lafiya lau.
Ya su Hajiya duk suna lafiya? To ya yi kyau. Za ki shigo Kano? Yaushe? Wannan satin mai zuwa? A wallahi ina maraba marhaba, ina murna da zuwan ki. Ran yaushe to? Da in shirya zuwan ki. Ran wani Asabar din?
Eh, in Allah ya yarda.
Wallahi sai kin zo. Allah Ubangiji ya kaki lafiya. Ina jiran ki. Ki to min da tsarabar Jos ko? So shikenan, nagode. Ki gaida su Umma. Duk da Allah a gaishe su. Sai kin zo. Allah sarki Ikram, Allah ya kaki lafiya.
Wato Ikram ce za ta zo Kano. Ko? To, tun da ke ta ɗauke ki da muhimmanci, ni ɗan uwanta na jini ma ba ta ɗauke ni da muhimmanci ba. Ko sai ke, to ki gaya mata yadda ta bi ko ta kake gaya miki zuwanta, ki gaya mata cewa kar ta sake in ta so ta zo min gida. Kin da abin da na gaya miki ko?
‘Yan uwarka ce fa, jininka ce. To idan ta zo Kano ina kake son ta sauka?
Gidana ne fa. Ko ke ke da iko da gidana? Gidana ne. Ko bari in gaya miki, wallahi tallahi kika sake kika bar ku taka min cikin gidan nan, to ki tabbata ke ma za ki mutu.
Eh? Wannan ba adalci ba ne. To jininka in baka so jininka ba wa za ka so? Sai dai ka so bare.
Dakta, ka ce yanzu za ka yi magana, kuma na zo ban ji ka ce. Ina jiran ka, ban ji kai magana ba.
Gaskiya na yi matuƙar baƙin cikin jin abin da ya faru tsakanin ki da abokina. Ban ji daɗi ba. Kuma ya yi mistake. Bai kamata a ce akwai wata zuciya da za ta sa wai mutum ya saki matan shi saki uku irin wannan lokaci ba, bai kamata ba. Sakamakon haka na yi iya tunani da jimami na rashin shakuwa da aka yi da sauransu, shine na yi wani ɗan tunani kuma nake ganin yana da kyau in zo na yaɗa miki manufata. Ba kuma wai ina murna ba ne don kin rabu da shi. Ina son na aure ki.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ina tare da kai.
Ba wai na faɗa miki haka ba ne don ina farin ciki da rabuwanki da shi. Sai dai na faɗa miki haka saboda baƙin cikin a ce kin rabu da shi, kin yi nisa da ko da ganin ki da nake yi ne a tare da shi.
Wallahi ba zan iya zama da kai ba. Hankalina na kan wani. Ba wai kuma baka mun ba ne, ba wai kuma baka zuciyata ba ne, ba wai kuma bana ra'ayinka ba ne, ba kuma na kyamace ka ba ne, ina son ka. Saboda akwai wanda yake zuciyata nake mararinsa, nake son sa, kuma ba zan taɓa daina son sa ba wallahi. Dan Allah ka mun afuwa don haka.
Fulani ta yi bari ta zauna idan ta yayi zuru, mai rabo ya jarabansa, wanga kyauta ce daga Allah.
Tafiyar ta kama da ke yi dorin zabo ba mai tankwarawa. Ka takura rai zai ɓace kuma ƙarshe ta yi yau macewa. Yau ko gani na zo da aminci zuciyata ta yi bayyanawa. Yau ne ganuwar wasan juya da Allah makalikina.
So ba mai samu su ba 'yan adawa da matan tun zane da farko da ni da ke an yi yau haɗawa. Lokaci ne muke tsumaye, a yanzu gashi ya zo ya nunawa. Yau ne ranar ta zo ta nuna alkawari gun makaliki na.
Kiwon kasa cikin akurki, ka bi ta ba ta yin sakewa. Da matan ni da kai na dace, kiwon zakan ya sai mai kwarewa. Karshe na fito har na yi dace, sannan na dace da gun sakewa. Jinjina yau nake ta mulki, kai ne na yi wa miji a gona.
Yan Fulani ta yi bari ta zauna idan ta yayi zuru, mai rabo ya jarabansa, wanga kyauta ce daga Allah.
Fulani ta yi fari ta zauna idan ta yayi rabo ya jarabansa, wanga kyauta ce daga Allah.
Da na sani ake wakewa, in an tuna sai a dinga kuka. Ta ni ne nake kashewa, a yanzu gashi ina ta kuka. Yanzu rai na san babu kowa, ke zaki zo ki cire a sirka. Na yi kuka kuka na zuciya, ido na ya ci ƙofar ya yi kwanwa.
Ta zo mu je gida mu zauna bayan kayan garso ta aure. Domin yanzu ka zarce na gware, ka zamto sarki mai ji da aure. Yau ga shawara in za a ɗauka a lallaba a yi kwanan zaure. Ni dai na yi fice na zarce sa'a na goda Allah makaliki na.
Yan Fulani ta yi bari ta zauna idan ta yayi zuru, mai rabo ya jarabansa, wanga kyauta ce daga Allah.
Fulani ta yi fari ta zauna idan ta yayi rabo ya jarabansa, wanga kyauta ce daga Allah.
Tsaya, tsaya, tsaya. Sai ana ja, sai ana ja. Kai abin da especially su kai ba. Sannu da zuba, oyoyo.
Mama.
Oyoyo.
Wannan zama mama.
A'a, kai da hannunka ba lafiya, zauna. Fa'izu.
Mama.
Ya jiki?
Mama, mama, to ki zauna mana.
Sannu.
Ki zauna mana. Bai ki ce mana za ki zo ba.
Ku gaya min me ya faru. Gaya min me ya faru.
A haba mama, ba abun bai ne faru irin ɗan zai. Dan zamewa haka.
Gaya min gaskiya. Gaya min gaskiya abin da Ai ai ai
Faɗuwa ne mama. Yawa, kina ji mama? Kina ji mama? Wai kawai ne da kawai sai muka ganki, sai muka ganki an nuno ki. Wallahi mama. Mama, wani juice zaki sha? Kan strawberry, pineapple and coconut. A'a, guava ne.
Daga ishu daga Saudiya nake. Har a gaya min wasu su juice. Tafiya in zan yi ta wata 3 ina tafiya fara ɗaya, dole ne in zo in ga me yake faruwa tunda kun ki aika min. Saboda haka ku gaya mini ainihin labari menene ya faru.
Mama, to amma ai laban da zan kika saba sha mama. Wannan kan zan kawo miki zamzam in kan ba ki gan shi wallahi mama. Ruwa mai sanyi. Ya ba ku komai a cikin mama. Wallahi ba komai. Dan zamiya ne mama, ni ma kwanakin ɗan yaro. Ba ta miki ko. Yawa mama.
Ai Allah.
Irin abin da nake gaya maka kenan.
Sai shi baka shawara ne akan wannan abu. Yanzu ga shi an kore ka daga aiki. Yanzu to wani irin hali za a shi? Kakka manta gidan da yake gidan gwamnati ne, zai da sun tattara mu sun ce mu bar gidan, to ina za mu je mu?
Dan ke kin san Allah in kika rufe min wannan bakin ba zan huce haushi na kan ki. Kin ji ko?
Za ka wuce haushinka a kaina. To bismillah, dama can riga maka nake shiru shiru ba tsoro ba ne wallahi. Kai mama, duk kuma abin da za mu da kai yau sai dai ni, wallahi ba tsoron ka nake. Ni na yi maka, na yi maka, kai ne.
Mu je, mu je, mu je. Shige, mu je, shige, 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 shige.
Wallahi ni ba zan yaye.
Shiga, yaya, yaya.
Wannan ku da zuwa.
Sannu ka dai.
Ina sanin da zuwa.
Yau sannu ka dai. Ni ba dai duk wannan abubuwan da kuke ciki ba abin da ya shafe ni ba ne. Abin da ya kawo da abu ɗaya ne. Ikram. Da yake tsuguna nan. Matsa kusa da shi. Sai ka kashe ta gasa nan. Ka kullum kullum kula da ita. Ka cakuɗa ta.
La ilaha illallah. Allah dan Allah wani ya kuke so na yi da raina ne? Eh? Ya kuke so ne dan Allah a bani da abin da yake damuna mana eh? Ni ba na son tashin hankali eh? Ai kalan da halin da nake ciki mana ya kuke so na yi ne dan haba.
To ko ni ma naka da kyan ne ga yanda yake ni. Zancen banza, zancen mufi.
Haba.
To ina so in ja ma kunne daga kausan murya. Wallahi, wallahi idan baka daina baiwa ƴata tsoro ba, idan baka daina takura wa rayuwar Ikram ba, idan baka daina shiga hakkin Ikram ba, ni da kai za mu zuba. Ikram, ɗauki akwati mu shiga ɗakin baki. Mu je. Ashe mara kunya ƙarya ne kai. Sha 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 wofi. Ɗan uwanka na jini ka dinga takura min.
Wa alaikum assalam. Naima? Na samu wasiƙar ki ne. Shi yasa ni kuma ce bari in zo da kaina.
Zuciyarta tana cikin kunci da kuma matsala. Ban kasance a cikin mummunan hali ba har sai lokacin da na ga Faiz. Hankali na ya tashi. A lokacin na fuskanci cewa ƙaninka ne kuma ɗan uwanka ne na jini. Lokacin na dabace.
Kina nufin ke matar Dr. Amin ce?
A da kenan, ba yanzu ba. Saboda a yanda ya la'akari cewa gangan jikina ne kawai ke tare da shi, zuciyata tana ƙunshe wani da ke Kano. Ma'ana shi ne kai ke. Me yasa har yanzu baka rabu ba?
Abin da ya sa ban yi aure ba shine har yanzu zuciyata tana jiran dawowar zuciyarki ne. Yanzu har kin amince, zan iya turo iyayena?
Za ka iya turo, amma sai bayan na gama